Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.
Wanda ya ɗauki nauyin.
A ce cikin labarun da na karanta a littattafai, ya kasance in baku guda ɗaya mai daɗi.
Da mai
A can ƙasashen gabas, ƙasashen Larabawa,
Na'am.
akwai wata ƙasa mai nisa da ake kiranta Habasha.
Habasha. Habasha. Kai duniya da
A wannan ƙasa akwai wani babban gari sunan shi, kai, tuna mani sunan shi. Sunan garin
San Diego.
Daral Handasa.
Kai jin wannan suna ka san babban Kuma ba cikin duniya ba, ka san akwai Darar Salamu, akwai Darar Hallas.
Ba kusa ba ne ba.
To wannan gari akwai wata mata wanda kyanta ya shahara, sunanta ya shahara, dukiyanta ya shahara. Kai, in na tsaya ina maka lissafin abin da matan nan ta mallaka, sai kai tsammani ma shara ta nake yi.
Allahu akbar.
Banda dukiyan dinariya kawai wanda suke ajiye a gidanta, ba ni maka zancen barori da bayi, ba ni maka zancen kyan gidanta da shigifun da ke gidan, kwatashi kwatashi ga sunan wurin hutawanta na gida, ba ni maka zancen dabbobi ƙanana da manyan su, tun daga abin da ya kai ga kaza har ya zuwa ga raƙumi.
To Allah shiga fata malam, mijinta kuma fa?
Ina kai ka, ana baka kana roƙo. Kyau ko wannan su mai suna kyau, wohoho wohoho, idon ta yanda ka san madara wanda aka tatsara yau, ba wanda aka bari ya kwana ba, to Allah ya fara canza launi. Ina faifai gaban ta yanda ka san gaban yaƙi, gadan gadan. Ina ce maka duk wanda ke da rai lafiya in yi kalli matan nan, Allah da iko yake.
Malam, Allah shiga ta malam.
Mutum bai wuce da alwala ba.
Malam da ya ce
Ina ma zamanin mu ne?
Kana ji? In ta ba da baya tana tafiya, ta ba da baya tana tafiya, sai ga abin haushi, abin dariya. Maza na ta karo da kago ko suna karo da itace, don suna ta waige ne haka, wani na waige haka, ana tafiya ba san inda aka nufa ba. Gashin kanta yana taba ƙasa, ba irin gashin matanmu nan ba, shiri shiri da Allah, gashi kikirki da shi ya baka. Allah ya zuba kyau a wurin nan, Allah ya zuba halitta a wurin nan.
Kai, kyau mallam.
To kaga duk wannan abin da nake gaya maka, ba ta da miji.
La ilaha.
Allahu akbar.
Ba ta da miji.
To amma akwai tambaya.
Eh.
Me hana ta miji?
Ana ba ku kuna roƙo.
To shike mun shi.
Allah shiga wata. Amma wanda ke tare da ita ba karkari.
Na mene?
Yo, yarinya kamar wannan a ce ta rasa miji.
Ko sai miji ya kamata ta yi. A'a.
Ba yarinya aka ce maka. Yarinya fa ai karaman mace ne haka.
Ku dakata mana malam.
Ita mace ce fa, cikakkiyar mace mai arziki, mai dukiya, mai kyau. Labari da nake gaya maka lokacin kafin a haifi su hayya ala salatin ne, domin kasan su ne. Ai nan ne Habasha. Ai ka san su kyawawan mutane ne, ba a taɓa wuri mai kyau da ya fi su ba.
To wai Allah shi cikin mallam. Wai
Ba za ka gwada mata dukiya ba, Ba za ka gwada mata kyau ba, ba za ka gwada mata asali ba, ba za ka gwada mata komai ba. Ita abin da take so a duniya shine duk wanda ke son ta, ta yi mashi jarabawa. Ta gwada shi bisa kan wani abu. Ba dariya za ku yi ba, ba dariya za ku yi ba. Gwajin da take mutane ba mai sauƙi ba ne.
Oh, kamar ya.
Duk waɗanda ta yi gwajin nan ba wanda Allah ya bashi sa'a ya ci, shi yasa har yanzu ba ta da miji.
Gafata malam, kamun kura.
Allah shiga ta malam, an san gidan.
Wai na ce a'a kamun
Gidanta?
Ya ce ba wannan ba ne.
Allahu akbar. To ka roki Allah yanzu in mun tashi.
An ce muku ba za
Duk mun tashi nan kowa ya roki Allah, in Allah ya kai mu dare mun kwanta bacci. Ya samu bacci mai kyau, kuma a cikin baccin Allah ya nuna mashi labarin kyakkyawan yarinyar nan Shabila a cikin mafarkinsa ya gani.
Allah raya mana.
Amin.
Amin.
Jakadiya, me muke da shi ne mai zafi zan sha?
Ranki da
Kin san naman da ci da soyayya ɗin nan duk mai ɗin ya dame ni.
Allah shi. Aisha, Da me da me muke da shi ne yau a gidan nan?
Na'am. Eh, muna da alshayi. Akwai kuma sharba muluk da kuma inabin nan da aka kawo shi daga Alƙahira.
Allah shi taimake ki.
To sai a kawo min shi milik ɗin in sha.
Jamila.
Na'am.
Kai. Ranki daɗe.
Yau kuma wa ya zo neman auren?
Ranki daɗe. Wani baƙin buzu. Ni kaina da na gan shi sai da tsoro ya kama ni. Abdulrashid.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ranke daɗe.
Allah shi taimake
Jakadiya, in ce yallaɓai ɗin tana lafiya?
Ranke daɗe. Lafiya lau.
Tana nan lafiya ba?
Lafiya lau Abdulrashid.
To madalla.
Lafiya lau.
Madalla.
Allah shi taimake ki.
Bani mulki jikan bani mulki. Mai kuɗi jikanyar mai kuɗi, ɗiyan masu kuɗi, kaka da kakanni. Allah shi taimake ki, ranke daɗe.
Allah shi taimake ki, ranki daɗe.
Ce waye ya zo neman aure yau?
Abdulrashid.
Na'am.
Ka ji fa abin da take.
To akwai dai wani baƙin buzu shina nan tare muka iso da shi, na zo yana biye da ni. Ni ma ban san nan ya nufo ba. Baƙin ƙirin da shi daga kayan jikin shi babu wani abin da zaka tarar jikin shi ka tabbatar ce ma wani mutum ne, sai idan sun leko jajar da su. To shina nan ya iso.
Za a ce shi.
Allah shi taimake ki.
An gama, ran ke daɗe, an gama. Ran ke daɗe. Gashi Allah ya kawo shi. Buzu, ga wurin zama. A'a. Za su fara muna haukan nasu da suka samu. Kai, ta sani gashi sheriff tusu.
Ta sani gashi sheriff.
Eh, tusu. Eh, tusu. Eh, tusu yo tusu. Eh, tusu. Ta shere. Ta sere.
To, za a tambaya mana tarihin shi ne da za ka iya gaya mashi tarihin na.
Allah ya taimake ki.
Ka ba da labari na tarihinka shi uwar gidan take so.
Da farko, ni dan Ibnu Gazzali, Kasim Ibnu, da, mu dan Gazzali.
Eh, mun ji.
To, a Agadez, ka kusa da Agadez, duk rakumi da ka gani nawa ne.
Sosai fa.
Shi ubana shi ma kada sarkin buzu ne, rakuminsa ya fi 3000.
Lallai an koyi arziki.
Kuma yanzu kafin ka gani buzu ya sa wannan kaya haka, to ya haɗa ragumi 1000.
In ba ka da rakumi 1000 ba ka yi wannan shiga haka. Ka ji ko? Duk wanda ka gani da rakumi, ko na nan ko ba na nan, sai ya kama ya aiki ya hab da shi. Duk ba mai rakumi fa kamar ni da babana.
To.
Allah ya taimake ki.
Mu dai nan mun wadata mu ma. Saboda.